Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da jimirin kallon mu tare da sauraron mu. Sa'annan barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai albarka, wato Ilimin Zamantakewa. Shiri ne da ke mai da hankali wajen zakulo matsalolin da suke kewaye da mu, musamman a gidajen auren mu, tare da kawo hanyoyin magance su ta fuskar addini da kuma al'ada. Har kullum da ma ko da yaushe ni ke jan ragamar wannan shiri, sunana Hassana Ummu Rafat. A tare da ni akwai Malama Fatima ta Sallah Nabilisi Bako MFR, wanda a yau insha Allahu ta'ala za ta yi mana bayani ne akan aure. Malama, a madadin masu kallo da sauraron ne miki barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah. Yau za ki yi mana bayani ne akan aure. Mafi yawa za ki ga ko yaro ƙarami ne ya san kalmar aure, amma kuma aka kai aka kawo aka yi kewaye, za ki ga majority ba a san shi kansa menene auren ba. Malama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مبارك. Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan gidan TV na mai farin jini ne ke mai sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi
To malama ta yi tambaya akan menene aure ko?
Na'am.
To wannan tambaya ce mai girma kuma mai faɗi kuma wacce take ɗauke da jan hankali, domin ita wannan kalma kanta a kanta aure wani abu ne wanda aka ciro shi daga wata mafita. Kamar Laraba suna cewa dukulu shay'in fi shay, ma'ana ko na hatu kamar a sa na aure da wancan gawa ko kuma wato shigar da wani abu cikin wani abu. Iya da magana da yawa akan shi. Shi wannan aure, malama shi ce mashi aure, ma'ana su kuma sa sirrata an ɗanci an ɗaura auren wane da wance, an ɗaura al'auran wane da wance. Kusan Mahausawa suna kawo wannan ci abu da ake sirtawa ke kamar an kulla auratayya, ma'ana zuriyar wane zuwa wane, an danganta ma'amalar wane da wane, an danganta shigar lamarin wane cikin wane. Shi kuma aure baya yiwuwa sai da rukuni, sai da wani abu. Yana da rukunai guda huɗu. Farkonsa, ba a aure sai da waliyi, ba a aure sai da waliyi, ba a aure sai da shaidu, ma'ana waliyi da shaida su. Sannan ba a yin aure sai da mahaɗin auren, shi da sadaq wanda ake ce maharu, sai an ba da shi. Sannan mai aure ba zai inganta aure ba sai yana da nafaka. Nafaƙan nan ciyarwa ce wata haɗa da suturarta da lafiyarta da duk wani jin daɗi da mace za ta nema. In dai ka ce za ka yi aure, to kana da wani nafaka a kanka: ci da ita, kula da lamarinta, tufafinta, a mahallin zamanta, sai wanda duk ya haɗa cikin nafaka gaba ɗaya. Sannan kuma alwata'u shine auratayya, saduwar aure. Idan babu ɗaya daga cikin wannan, aure na iya lalacewa. Wani rukunan auren na faɗa, idan ba waliyi ko shaidun da suka tabbata, aure ba zai yiwu ba. Idan aure ba sadaki, ba zai yiwu ba. Idan aure ba nafaka, ba zai yiwu ba. In aure ba kwanciyar aure, shine wato watau, to ma aure ya rushe. Kin gama kyanke ba huɗu ta haɗu ko ta yi goca sandiya. Wannan kalma matasa tana cewa aure aure, sai ka a tare a kai kuɗi a yi wannan ne. A'a, ana buƙatar ma neman wane ne i cancanta a wurin macen. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ma'abocin tarbiyya da addini izo neman aure, ku bashi. In ba ku bashi ba, ta kun fitna ta fasadin kabir, fitina za ta faru da barna wacce take ciya mai girma a ciki. Da haka irin wanda izo neman ƴaƴanku aure, izo aka yaba da tarbiyyar shi, tarbiyyar nan tashi ya fita da gidan tarbiyya, gidan da suke cin halak, gidan da suke neman na kansu, gidan da suke riƙe aure, suke da daraja, suke da sana'ar yi, ba tabanta ba ɗaya ba. A ce an ɗauki aure an ba kowane gida ba kuma dan mutum ya dukiya ko wani abu, a nemi asali tsatso nasaba. Kun fahimta ko? Sakamakon yanzu wa izo mata, ai mai kuɗi ne, ɗan mai kuɗi ne, kuɗi ya kawo, ina za a kai ta gidan kuɗi? Wannan kuskure ne. Shi sa masu kuɗin wasu ke ɗagawa da wannan damar ta kuɗi. Mai hankali ko baya ba da yasta dan kuɗi, sai dai dan wata nasaba za ta sa bayar.
Gidansu gida ne mai daraja, gida ne da ake riƙon aure, gida ne masu arziki, ba ci da arziki wanda duk abin sha'awa ne. Ai ana so aure. Me yasa aka ce a mace ana auren mace saboda aure tun kawul mar'atu arba'a? A farko aka auren mace abu guda huɗu. Aka ce na farko ana auren maso da kyanta, nasabarta, an gane, dukiyarsu, addininta. Amma da ce fazfar bi zati din tarbatar ya daka, ko fa alaika bi zati din tarbatar ya daka. Haka annabi ya ce duk in aka ga huɗu na gidan aure ne kyakkyawa ce, za a aure ta don kyanta. A gidansu gidan tarbiyya ne, ma'ana gida ne masu asali, ana aurenta. A gida ne masu kuɗi, rufin asiri aurenta. Gida ne masu ilimi, masu addini, ma'ana ita mai koyi mai ilimi ce addini, ana aurenta. Inda hali duka ka samu hudun nan, ba samu hudun ba kusa da kiwon da aka samu, kada dai a zama ce a makale a guda ɗaya. Kyau ladda babu kyau yin ƙarshen sa fitina. Idan dukiya talauci, idan ka ɗauki gwamnatin dukiya za ka talafa, annabi ya ce za ka samu wannan. Haka in ka aure dangin ta za ka zama kuma ka fitar da za ka zama kakar ne a dangin. Amma in ka zama abociyar tsoron Allah, da an ce addini san Allah take aiki dokar Allah, to za ka samu gidanka ya albarka. In ka saba tarbata idan ka ce za ka samu abin gidan hannunka ya ɗanɗance ma'ana. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Shi kuma aure iya da sa'adarsa. Arzikin aure na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cewa tazawwajul wuludal wududa, ku aurin mace mai haihuwa kuma wata iya soyayya, wacce idan ka kalle ta za ka ji a jikinka, in ta kalle ka za ta yi mai kallo mai limshi da murya sassanya daɗi. Don haka kun gani kana son mace kuma a ce mai haihuwa ce. Da haka annabi ce ku ɗauki wannan, ku ɗauki wace alwulud da wududa, wato mace mai soyayya kuma alwulud wata iya mai muwadda. Wani ta muwadda gayar da hubbi, hubbi kawai I love you, I rikice, I tarkace, I wane ne, a'a. Idan muwadda tsantsan so ne ake jin shi a rai da jiki, baya buƙatar kyau ko kuɗi ko wani abu. An ce aljamalu fi ainin nazir, kyan mace ko kyan ma'auri na zuciyar wanda i gani. Wanda ke kyakkyawan wani mummunan wani ne, daidai wani karkataccen wani.
Tabbas.
Wani bai son mace mai kaza kaza, wani na so. Wani bai son mai kaza kala kaza, wani na so. Wani bai son mai kaza. Haka Allah ya tsara dan kan wurin kowace ta shiga, kar a bar wata a ƙasa. Haka Allah ya tsara. Kuma hanyar aure shi kansa, menene auren? Aure wani abu ne wanda ake yin shi na har abada, ba auren mata ake ba wannan ɗano jin daɗi ko dan wani abin ya goce. A shi sa manzon Allah sallallahu alaihi yake nuna mana akan wannan a lokacin da hadisin nan da Alƙur'ani take mana da yake cewa da Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Rum, ina jin aya ta 21 ce ko zuwa ta 2, Ubangiji madauki sarki yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu alazim. Allah sai ce wa min ayatihi, a cikin ayoyin Ubangiji. Allah yake da kansa yana da cikin ayoyin Ubangiji. Wa min ayati ce an khalaqa lakum, aka halitta muku, min anfusikum, daga kawunanku, min anfusikum, daga kawunanku aka halitta mace. Kin yanzu an baki miji, ba ɗauko miki wata halittar daban ba. Dai kyan da za ka so an ce ai wanda ya zo gunta taɓi ke kira mijinta mai ido huɗu ne, sai ki ji daban. A'a, mijinta har da jela ake ta a baya, ba ta gaba ba. An ce ba ta gaba wani akwai matsala, yana da jelarsa a baya. A'a, mijinta mai kafa huɗu ne, duk abin da aka zo sai kin ji jiki ya sanyi.
Sosai ma.
Sai aka ta dan wace kabila ce. Amma da zarar an ce mijin nan da ya zo mata ai miji ne mutum kamar ta, wala balarabe wala ba nasare wala bakar fata, a ce bature ne musulmi ne, balarabe ne musulmi ne, bakar fata ne musulmi ne, da jinsinta ne a addinance, halitta ma kuma jinsinta ne. Ba ɗauko dabba ko rago ko wani abun suru ko jaki ko doki ko aljani an bata ba. To shine ya ce muka halitta muku, ya ce muka ya ce an khalaqa lakum min anfusikum, ya ce azwajan, muka halitta muku mataye na aure. Shine aka azwajan, an ce nau'i ta azwajan nau'i biyu ke da abin da yake mace namiji. Yace azwajan dan ku ta fito akan mata na aure. Dan me Allah ya ce le ta sukunu ilaiha? Ka auro a jana baka da kwanciyar hankali, za ta yi juye maka tara gayya, za ta zama wani abu dabba ta canja maka. A'a, sai aka ce ne taskunu ilaiha, dan ku nutsu da ita wannan mata da ka auro. Allah ya haɗa auratayya, sai kuma ya ce da ya haɗa ce waje ala bainakum mawadda.
Allah ya tsakaninku da kai ita wata irin mawadda da zara an fara haɗuwa, wani fa baki taɓa kula shi anguwa ba, amma daga ran da izo sallama in ce wance akwai sa'awa ne kaza kaza, da ya ce wance ina da magana, in an ji ba zan shigo da magana. To inda man ce ki san mutum kirki ne ko da mana ke dan marmarin sa, ya ce a kai to da magana zai zo, kafin ya zo inda wannan mawadda da ce ki jikin dinga tunanin komai. To in koya wancan ki damu da shi ba, ka ce to yana zuwa da ya ce wance ko kin fahimta, ce ban dai zo ya ci gari sallama dai kaza da kaza din dai wanda ne ka ce ga ya sanja, an ɗanɗana kaya, an sanja karin hula, ga kamshin turare ya fare miki ta'ali ta'ali. Ma'ana ya fara dan kusa ne matasa ba haka da kawai fuji an baka ba an koro ka wata hula ka karinta a daƙile.
Wani ma daga jima yake.
Haka kawai ka fito kana ba da ƙarna ka je ka so da koko kawai wancan nan shigo sai ka shigo ta zuwa ne gabatar miki da suna saboda Allah ya ta gane.
Gaskiya.
Amma da ya ce zan za ka dan haka da ba za ka sa aka ma daga na ce ina da magana, sai ta ce to ya ce da ta dan fara wani tunanin ba ta wance ce ya dan ya kai haka ce ina da magana zan shigo. To me wal a zan shigo, to zan shigo nan fa ta dinga karanto da bayyana a hannu take, tana jiya ta ji an taya ta, saboda aka ji karatu iri iri ya fara bayyana a zuciyarta. Da zai zo sai ya bari irin lokaci ya yi na zuwa, ya murza wanka, ya murza hula, ya sha turare, ko ba ya dan samu baba ta dan san maka dan shashafa dan mun aka sai ka je an sace a ce ai sallama wani ne izo. To za ga ita wani fitowar da ta yi tun ana masa ce gana da kaga ta fito wani ɗaurin ƙirji ko ya to gaskiya baka ma shiga ba. Amma da kayan ce kana zuwa ka ji a dan jima da mutato ka ba jin kamshi ya ba duka hancinka, ita ma tana ta yinka. Yara ne duk ba sa gano. To da ka zo sai ka dan tsaya shi a fara wani annaba ina baba da can bai ce baban ki ba ko ina abban mu ina umman mu, to matakai kenan. Ina yan uwana, to nake da wallahi sai kuma dan jima ka dan ci to kin ga na yi magana zan shigo ko ce to ina jin ka wani Abdullahi ko Isa ko Musa ko wa ina dan jin ka, to ya aka ai to abubuwan ne dai dan dai wannan dai kin san duba da duk inda mutum yake yau gashi na kammala karatuna, Allah ban na samu abin yi ko kuma kasuwa an ɗauke na fara, kuma kin harkar da muka fara yanzu alhamdulillah gashi har na kai ga mallakan wani guri na wani kai na ko wani abu haka ya ba da bayyana masa dan wasu kadarorin sa alama ta yi yake mata. Kuma alhamdulillah yanzu na ga na cancanta zan iya riƙe kowane irin iyali ne. To shi ne nake so in zo in shawara da ke kin yi face wata wani ba nake so a duban ya aka gani akwai muhalli ko kuwa gun za a kai ni, akwai muhalli ko kuwa gun za a kai ni. Za ta ga ta kai sai kiliyarin to ma'ana kenan kanta take wata yi. Daga ya ce to ai to ai ni ka ban na adu to saboda Allah a nan dai abin da nake so dai ya fahimta inda wata ta gano mun to amma misali kafin aje ko ina aka samu ma'ana mace mai hali kamar ki, mai kama kaza kamar ki, mai tarbiyya kamar ki, gida irin wannan kaza, to yanzu aka samu wannan sai ba tsallake ko ba samu wannan sai a gano mun na san ba ka taɓa samun mace da take ba wannan ba. To ka ta kuma dafa ido ta ƙirƙire da lafiya haka to sai ka bari in je in duba to ka samu shiga kenan. Amma ka ce haba ne wace irin magana kake yi to ka rabu da ita wannan ba za a Ba samu shiga ba wannan ka zarge ta baka yi baka ba.
Ba ta samu shiga ba.
To shi ne ake cewa mawadda Allah ya sa ta ƙauna. To daga kowanne rana sai kaga ta rage bin layin ku ba yanzu wata mara kunya da ka ci gasan sai za ta fara sallama cikin gidan ku fara gabatar da kanta. Wata irin kunya ce wannan. Ai idan miji aka fara magana soyayya to ɗauki kafa ake daga layin sai a takaita ganin sai ga ganin zama jin mai tsada da kun da ganin ki bar rikatuwa ko ki wuce kamar ga kidan dai raka raka ko ina in an wannan ba a dan kyafe gumin nan to za ki ga an dan canja, za a ga takunta ya sanya zo guna kuke muryar ta canja to an fara sukan kibiyar zuciyarta mawadda ta fara haɗuwa. Daga nan kun ga sai matakan son kulla aure. To kai ma kuma sai ka fara da can kake da ke rigima da ko anguwa kan abu ne baka iya kwaba riga idan ba da kai ba duk sai ka ajiye wayannan tashin hankali ba tsoho da ka raga anguwa sai ka canja tun daga nan sai ta ga wani sanadiyar aure da can bala'e ne ko mara kunya ne amma saboda ya ga wata sabon masa mawadda ta soke shi ɗin nan sai ki ga gaba ɗaya hankalin sa tafi. Dan kuma mawadda ɗin da Allah yake faɗa ba ruwanta da wani wai wadata ko nan ita mawadda farko ka ga mace ta so zuciya kana son ka saboda ga shakalin ta yi maka yarinya ce ko ina a haɗe fuskar nan sumuli sumuli ba irin abin da ya fara zama na girma fuskar nan kuma ta nan da shi ya ganta ko ina a ko ina take takawa malam tana taka kefe kefe na ganin ta ba an fara wannan ba to za ki ga koyaushe sannan karuwa yake jin daɗi yake magana ta ji take ita magana sai take kewaya masa tana bin jijiyoyin jikin nan ko ina Haka da gwada kana mai magana tan masa a waya turo, sai ya kuma sa, sai ya ji wannan, sai ya kuma sa. In kuma aka, in kuma hoton ta ne kada, sai ga kallo na biyu ta ƙara kyau, kallo na uku ta ƙara kyau. To shine muwadda. Amma in ga kallo daga biyu ka ƙara ganin mun ta wata wani abu ne a fuskar ta, to babu mawadda a ciki, ka ba da tsananta. Mawadda ba ruwanta da na kwalliya, ba ta buƙatar wani kwalliya. So da haka idan girma izo shine sai ya ce waje ala bainakum, ya ce mawaddatan, ya ce wa rahama. To wa rahama kuma idan muka sa sheka kamar irin mu yanzu, kamar ya da ya kalle sai ta tausayi na ba da ce da ganin abarsa ce abu alfaharin sa iya ga. To yanzu sai dinga hada tausayi na kullum, sai dinga ta kar ku wahala da ta, bacci take, ka a tashe ta, ta yi kaza, ta yi kaza. Kin ga wannan shine tsaure na mawadda. Yanzu sai kamar ni hago na ya mawadda ne, tunda kullum tausayi na ike lallaba ne yake, ba dan tsoro ko dan wani abu ba.
Gaskiya ne.
A yanzu in ba irin wani aka ko ba nan aka ɗauko a sada, zai ga cewa ka tara masa, kake da hirar jikoki, kake da jama'a zuwa, sai tsana ta zo. To amma duk wanda ka kawo saboda me wannan mawadda din da aka yi aure a kanta, san sa yake, ko kuma ka zo da shi mara maka ba yake. Dan haka ake so a nemi auren nan na irin wannan farkon auren kenan. Shine menene aure? Ku ce muku na ta ku menene aure, na ba ku ta kawo muku reference ɗinsa kala kala kala.
Shi yasa yau shirin namu yayo babban kamu.
To mun gani menene aure? Aka ce aure ana fashi da gwamnati. To amma wace ya ka same ta, wato mawadda nan wa rahama, rahama aka ji tausayin ta yake ji. Amma idan ba haka aka yi ba, dan kirki da tan shi kenan ya samu ba shi da noma, ya je samu yan matarsa, kuma da can babu dan yaron babansa ne a kasuwa aka bashi, kuma ya zo dan kujajarin kansa, ya je dan haɗo na kuɗin sa an tura an bashi yarinya duk bujejiya, ya je kwa kaɗan ya sake ta gaba ɗaya ta zube, ya kai mata wawura duk gaba ɗaya. To mai wawura? Tsana, hantara, kulakanci, kaskanta ta. Ta ga yarinya mai fasaha tana da kikiya, yarinya dan ƙariyar hankali ta ga ta kuta da harbin iska ko ina ya ciko, amma kwaram kamar kin zuƙe balo ta zube gaba ɗaya.
Tabbas.
Kure ya sa mata arwa, ya sa mata arwa ta tashin hankali, ta tsana. Dan wani miji tsangon mace, wallahi azimu, saboda kaskanci da wulakanci ce yake wa kuma tunta ma kaushi yake.
Ki ji wulaƙanci.
Zaka ji na faɗa wai kuma a tunta ma fa kaushi kaushi yake, dan ma wani sabata ka ji duk wani tijara ko karni take ko to karni take, me ka kama te kanshi akai? Me ka kawo mata kanshi akai? Wani haɗin kai ka ba ta uka kai ga wani gaci? Sai ta kwana kaɗan yarinya mai kyau, mai ado, mai farjini ta zube. Da aka ya fara sa musu kuɗi, hango wata yake taba je ya taba mata awai sauke ta, sai ga ya wulaƙanta ta, ga komai take hantara ita da yayanta a tsane a gida, ta zama ba ta da wata basira. In ma ba ta zama cikin gida kawai shikenan. In ka ji an kiranta za a yi baƙi ne manya, ana kar a cewa uwar gida ta daraja a kata. Wannan kuskure ne gaskiya, kuskure ne kuma kana haddasa kiyayyarka a zuciyar 'ya'yanka. Da haka menene aure? Ina ta gaya muku akan sa. Saboda haka shine an ba mu wannan ba a samu wadda ɗin zaki so tun farko. Kada ka kalli komai aure, ka fara kallon ta. Ana cewa aljamal fi ainin nazir, kyan mace da ganin ta yana kan idan mai duban aurenta, kuma ya danganta da mawadda ya take kawo wannan. Sai ga komai nata yana burge shi, murmushin ta ma yana burge shi. Wancan shi bai taba sanin akwai dimples a fuskar mace ba, dan wani nan ce bai taba sanin ya kula ba, sai da isa mace yake so, sai ga duk santa da ta wani kyau yake ƙara gani da ya kai, sai yake ganin kyan mai irin wani a zuciyarsa. Yace saboda me? Matarsa tana da shi a gida, bai ta shi har yanzu bai ga mai kyan na matarsa ba. So ya ce in tana da dariya har wani rawun yake masa, ai yake tsokar idanuwansa. Yace kuma har yanzu bai ji shi wannan san nata ya rabu da ita ba. To a nan ma'aurata matan da yawa, wata mace take zubar wa da kanta kima, miji yake rena ta. Ya ganki kamar na ce dimbujejiyan nan, ga kyanki, ga dirinki, ga haskenki, ga kwarjininki, kina shigo a ce duk wannan ƙirƙirar na mai ta yake samu. Ana ta yin farko an sallama an biya, ta shigo gida, la haula wato tun da kayan amarci ta fara zube kayan amarci, in ta fara zube su a ƙasa ana takawa, ta dinga tara kwanukan wanke-wanke, ta dinga sheƙar barci ba gyara, ta zauna ita take da ci abu bata wanke baki ba, ta kwanta ma da yawun bacci a baki. Ya zo kusa da ita, ya saba da ɗan taɓa kuncin ta bakin zai ji kamshi, ya zo ya gani cewa gashi din da ba a ko ina ba, ta fara kwanciya, ta ci abinci ko fura ko nama ko wani makamancin abu, ta sha, ta kwanta da shi a baki, ya bacci na fitowa, da aka tsami na fitowa da gun. Ta yaya zai kusance ta ji daɗi? Kai an bar shi a dankara ba gyara, ana saka wani shegen riban da suke nan da shi a cikin kai, tsami riban din ma ka zo ka kusan kan nata, ta yaya zai ji ije mai da gashin kan har turaren wuta ake mishi? In an wanke shi an bar shi ana zuba mishi ruwa. Yanzu da inibin da muke da shi, inibin na aka matse aka bar shi daɗe a cikin kai, ƙara gashi yake, ya gyara shi, ya wanke santsi.
Masha Allah.
Hatta wanda ake shi da kake da baki, ku nike shi, kuka dinga jika shi haka, ku dafa shi da lalle haka kaɗan haka, aka yi masa da huwan ɗan lalle kaɗan, wasu a sa masa ɗan alimin kaɗan, aka dinga wanke gashi da shi, kyau ike yi. Mai furfura ma ba ta dinga ganin ta ba. A lallaɓe ka, a lallaɓe, a wanke, ana wanke wannan, a ce kina da ɗan wannan ɗinki yan madar turare kaɗan, ki haɗa shi da zaitun, ki murje, ki shafe gashin, ki shafe gashin. Inda da hayaƙi, a ɗan yi turaren hayaƙin a gani. Ta ya za a yi miji ya zo kanki kusa shi dinga ɓata ya saboda Allah? To watan ta fara maka tsami da kanta, haddin duniya ta tsami take, haddin duniyar ta ma'ana ƙashi da tsami take. Saboda Allah ya ta ya zo ya samu ina da wata muwadda gun ki bana tsana.
Gaskiya.
Wadda na zama ta hanyar ma'aurata guda biyu: haƙuri da juna, girmama juna, tsaftace juna da makamantansu. To wayannan su ne ke fara tambaya na kan tafarkin, ma'ana menene shi kansa auren a ciki. Inda wani ƙarin zai ƙara miki dan magana auren tana da faɗi, taɓi na faɗi ko dan damali ne, bu ma taɓa mu kullun ƙofa ba, bu ma taɓa cin ƙofa ba. Ina nuna ina abubuwan da su ne wanda suke sawa idan miji ya kalla har kullum zai ga matan nan ta ne masa wani irin daɗi a zuciya. Amma daga zuwansa ya auro ki, an cika ɗaki da kaya, an gyara guri, an zuba kayan kicin, an wallahi wata idan ka je ka dawo wata ɗaya ka dubi kan abin da suke girki, ba za ka so ƙara kallo ba, ya dafe.
Tabbas.
Wacce mai tsafta ta shekara 10 kan abin da ake girki bai dafe ba saboda gyara, sai dai ko ɗan yi idan ɗan shedin haka kaɗan, saboda ɗan ko ɗaya kaɗan, saboda ɗan omo, ɗan wani abu da ake sa mishi. Kuma tana tattalin kanta. Ina da yarinyar sanin shekarar ta 7 zuwa kan 8 da aure, da fanta bai ƙare ba saboda ta ga yanayin rayuwar mijinta ne, fanta bai ƙare ba. Idan ta ce idan ta saka kashi ka ba wai kike buƙata ba, mutane ba su gane ba. Kafin ki wanka kin shafe jikinki da alimin, ko kin haɗa alimin ɗin nan da ɗan turaren da ake na bare bari, me ake ce mishi wannan na irin na kaman wutan na masu kaman kamshin nan, ba bahur ba, wannan na wutan nan me ita nan da ake ta su ud da su wannan yau sandal, kin dan daka shi za kin hada cikin jika shi da ruwan alimin din, za ki shiga ki shafe jikinki da shi, ko in kin fito ki shafe. In kika shafe jikinki ya bi jikinki, je ki wanka. Ba a samun karnin jikin mace, kayanta sai ta sawa 30 bai ɓaci ba. 30 nake gaya muku, bai ɓaci ba. Idan ta dawo dama tana zuwa kayan ana ce so sai sha iska, sha iska, manyan kaya haka ake musu, sha iska. Kin san babban zani shine bai ɗaukar dauɗa da ya ƙaramin zani ayi afuwa. Shi ake cewa wai wace wai karama atamfa talaka, karama atamfa ce ta mai hali, babba atamfa talaka, dan dai kuɗin ne bai kai ba. Shi da je ta je ta abansa. Amma kin gani idan karama take son ɗaukan ta fito makale da ta a jikinta da shauransu, amma wanda kin mata fiyat fiyat, kin mata ninki, kin buge, sai ta ga laf ta kwanta. Sai ki dan bata dan turaren wuta, ki dan mata dan wannan turara da ake turare kayan naki, sai ki ajiye su a kwaba. Kin ga ba lokacin aka sata ba a turare ka san za fita. Ina ga yara mu sani suna tsokaro mazaje. Shi zani wanda za a ajiye ake turare, sai ya tsumu ya haɗe, sai an yi haka za ki wani ƙarshe ya shi hancinki. To sai a ajiye su da haka. Wannan kayan ba a daɗe ana wanke su, za ka yi har su lalace. Wanki da sabulu yana so na kashe kaya. Sai ta ga kayan nan lip lip su aka yi ta gani ba ta adaban mijinta da yawan yayin anko. Wannan shege anko mai takura mazaje da an zo anko an ce yayi za ta ɗauko kayanta mai kyau ta shan gudun wata ka aje sai ta hasashe an ce za a sa fofil ne, ta da wani fofil ta sa fofil ɗinta. An ce yayi lesi za a yi. Na ga yanzu masu bikin zuwa wani abu ne fara burge ni, sai a ce duk wani bikin kowa ya sako lesi. Kin ga kowa lesi suka saka, alhamdulillah. Amma a ce duk wannan so muke a saka shadda, sai a saka duka shadda, a duk material, ba wani kala ba, kowane su ko material. Kun ga an huta kenan. Ko aro ta saka dai baki alaikum ba da ya sani, tunda ba laifi ba ne aro, annabi bai hana aro ba, kuma shi ma yayi bai kuma ce ba laifi ba ne akai. Amma ga wasu kanta ba ta aro na ƙarya ba, dan dai wanda za ta rufa kanta asiri a wuce lokaci ɗaya dan yar uwarta, kamar ki Hassana da wanda kika karɓo na Usaila ku dan wannan ba na abu ba ne, Aisha ta karɓo na Batulu, Batulu ta karɓo na Aisha, ba na abu ba ne. Ta irin waɗannan abubuwan su ake duba su. Idan aka duba sai ta ga abin ya zama komai ya tsazwa lafiya. To wannan yarinya na ga miki har yanzu da kare fa ce aka ka lefe amma ta ga kokara 40, to ta irin wani raba su ta yi sini in ta ajiye abinta. Ta ce hatta kayan ƙananan ciki, ta ce hayo ba su lalace ba, kayan tana yan kayan ƙasa na ɓoye ba su min kaya su ne ba. Tattali ta'arifin lafiya ka wata arfi kafi shidda kusan Allah lokacin da cin wadata sai san kun tsanni ya zo. In ba ta kula mijinta haka wani mace zai ji na santa, amma mace mai roƙo, ni na ga kaza an wance kaza, ni ina da ta mataki duk matar ce da kai an wance kaza kar kai mata. In ta ce mai gida nawa ranka i daɗe, Allah ya ƙara arziki, Allah ya jiga Hajiya Alhaji, ko Allah ya jiga Umma da Abba, ko kuma Allah ya ja da Umma da Abba.
Inda hali ban matsa ba, na so abu kaza, amma in babu ka zo komai ina da makamancin sai ɗauka. Dan Allah ya za namiji tsani mace? To wannan babu shi a yanzu. Gadara da iko da isa da haka sai a samu matsala aure ta nan da nan. Mace idan da nan ka aure ta, namiji za ta gan shi fes, yaro gashi na gyara, amma in ce kwana ita ce wata cika shekara 5 ko 6 ta ce ta barin gari aka yi masa daga na'ura biyu ko ina an firgita shi, gemu furfura, cikin hanci furfura, ina ne ya riga duk ya firgice. Ba fa da yake ta baiwa ba nake faɗa, wanda ba ta baiwa ba. Akwai mazaje yan baiwa suna da furfura sun ta gado ce, amma wanda ta ga yaro bakin kayan kansa kwana kaɗai ta gaba ɗaya firgice. To ana ɗaga masa hankali, ana firgita shi, ana tsorata shi, ana gigita masa, sai ka samu sukuni. Da haka inda mazan suke rugurguje matan, haka mata ma suke rugurguje da mazajen. Da haka aka samu menene aure. Wannan shine matakai na aure ake zo kuma daga tafi da su, sai kuma mai ƙarin da akansa.
Masha Allah.
Kan cinye ku da magana ko malama?
Ai bayanin naki yana da daɗi ne, a ci gaba malama.
To shi wato aure wani abu ne wanda yake da wani tsari a kansa. Idan ana so a samu aure to ya kyau, to a fara samun soyayya ta dangane da Allah subhanahu wataala. Ita ce wadda take zama tsakanin wa'annan ma'auratan guda biyu, ta sanya gina wa rizq, wato arziki da wadata, ko wadata da arziki, kuma ta kawo mu'amala kyakkyawa. Shi ne aka samu an ce an samu wato an samu kyawawan ɗabi'u a ciki waɗanda suke sanya zukata suna duba da juna suna jin daɗi. Idan ba a samu waɗannan ba, to babu mai ta soyayya na ma'ana arziki da wadata ya faru illa bi ɗariƙatillah, sai an bi hanyar Allah subhanahu wata'ala, wa sabr da kuma haƙuri bainar zawjain, tsakanin ma'aurata guda biyu, wal amana wa sadiq. Duk sai an samu wannan amana, ya aminta da ke, kin aminta da shi, ga gaskiya. Shi yasa kullum nake hana matasa cikin aure ku daga domin almiya ta wa iyyakum bil kadhib fa inna al kadhiba yahdi ila fujur. In ka dana kaga za a yi ƙarya, to wani abu aka shirya wanda bai dace ba, an ɗauko wata hanya ce wacce ake so a shigar da wani abu wanda za a kawo shi a rasa menene a cikin su. To kun gani, har abada dole sai an samu zaujatu sali wa zaujatu sali, wato miji na gari da mace ta gari. Su wa'annan kuma miji na gari da ake so a samu zaujatu sali, wannan zaujatu sali shine wanda za a ce yake sai alamu anar rasulullahi sallama qal, kamar inda manzo Allah sallallahu yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Sadaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mai ruwaya Muslim ice manzo sallallahu alaihi ce ita ne duniya dan wani jin daɗi ne, dan wani mata in wannan mata shi dan wani jin, kin gane ko? Mace ta gari ita kuma wace ce? Kamar inda aka ce min khairi ma ta'khudhu al-insan fi dunyahu, babu a cikin daga mafi alkhairin da mutum zai riƙa a cikin duniyarsa, wato isamu ya cika ji duniya ta daɗi, yace kamar ya samu kalbin shakur wa lisanun zakiran wa zawjatu saliha wato ta'inuhu. Shine mafi abin miji isamu mace wata ke bayan samu zuciya mai godiya Allah, shi ne kalbin shukurun, wacce zuciya duk abin da ya zo yana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma zai a wani sanin zakiran isa harshe mai yawan ambatan Allah, zikiri. Yace na ƙarshe wa zawjatun saliha, mace ta gari, yace ta'inuhu, wannan mace za ta taimake shi. Kin gani? To ita ce wace akan ce shi kuma zawjatu salihatu, shi kuma da ake nufi a samu, wato ake buƙatar wato a ga mace ta samu miji wanda yake nagartacce, shine me yace wanda ta alama anna zawji salih, ana bayani akan sanarwa akan shi namiji nagari, wato agla mafi rinjaye shine min kunuzu duniya jami'uha, wanda ya samu wato shi namiji nagari wata tasika ce daga cikin tasukoki da ake samu na duniya. Fa huwa in ahabbuha akramuha, in yana santa miji nagari zai girmama ta. In ahabbuha akramuha, miji nagari kenan, in yana santa to fa zai girmama ta. Wa in karaha, In kuma ya ƙita, lam yazlimuha, ba zai zalunce ta ba. Gashi baya son ta, amma ba zai zalunce ta. Li annahu yahmalu fi sadrihi qalban yakhsha Allah ta'ala wa yattaqihi. Zai zama yana da me? Ƙirjinsa yana, a cikin ƙirjinsa akwai zuciya mai tsoron Allah. A cikin ƙirjinsa akwai zuciya wadda take tsoron Allah. Kin gani ko? Saboda haka da kuma mai sakankancewa da Allah. Kun ga anan abu guda wa'annan salihan salihan, kun ga sun zama da kenan an samu jin daɗi. In sake cewa dai akan dai shi zaujin salihan ɗin nan dai shi kansa mana wato mai samun wato wanda zai dace shi, yace hafizul lil wasiya, wasiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine mai kiyayewa da me wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alqa'id da yake ta istawsa'u bin nisa'il khair, ine muku wasiya da akan mata ta alkhairi, ma'ana ina yi muku wasiya akan kulawa da haƙoƙin mata da tausaya musu da kula da lamarinsu. Harisun ala kamali imani, shi wannan yana kwaɗayi ne a bisa me wato cikar imaninsa, kamar yadda zuwa cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna akamal mu'minina imana ahsanuhum khulqan, ice wa khiyarukum khiyarukum linisa'ihim, ruwahu Turmuzi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ine muku haƙiƙa, yace haƙiƙa mafi cikar mumini imani ko mafi kyansu ɗabi'a kuma zaɓaɓɓensu wanda zama shi zaɓaɓɓensu ga iyalinsa, wanda matansa sun san zaɓaɓɓe ne, ma'ana mai kyautata musu, mai lallaɓa su, mai kula da su. Wallahi ina son ganin miji lallaba, ina lallaba mace haka ni ko baka ya so ne ka lallaba mu yata yau wai ta ku tallaba ka, ai ka'ida ce Dai za ta ganta yara ko ta ce ko ba to ta ji daɗin miji, amma ta kuɗi ya zama miki zuru zuru ana ba komai, tana zabura ya ci gidansa a ƙarshe a ɓoye.
Gaskiya ne.
Wannan akwai kuskure da yawa.
Sosai.
Ai kana shiga gida ke gane cewa wannan gidan ana zabga soyayya, ana zabga tsarin tafiya, sai ka ji zuciya ta yi daɗi. To shi ne fa wannan hadisi ba samu Turmuzi ya rawaito shi, Ibn Majah kuma shi kuma wannan Albani ya inganta shi kuma inganta ko ya kyauta shi kuma inganta shi.
Na'am.
To na ƙarshen ƙarshe mun kusa zuwa ƙarshen ko magana ta mu ko?
Eh, sai tambaya ba.
To sai to muka ƙara cewa shi kenan, yace sai kuma na biyun sai kuma za ka faɗi namiji ko a faɗi na mace, an faɗi wace a faɗi namiji.
Na'am. Na'am.
Ita ta alam muka sani anna haqqi zawjiha a azamu min haqqin walidaiha, ta sani cewa haƙƙin miji akan mace ya fi haƙƙin wato iyayenta, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake ta fanziri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa nariki, rawahu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo wata ka korafin mijinta tana maimaita sai ta to yace to ki yi duba fa, dan haƙiƙa dai shi wannan miji, dan ki sani shi wannan miji cewa shi ne fa aljanna kuma shi ne wutarki. To kun ga wannan kaɗai mun kalla ya isa mu gane wane ne miji. Kuma Allah za mu ɗaɗɗora wa'annan maganin mu fitar muku da tantance akan aure har zuwa inda za mu kai insha Allah rabbi, zuwa inda Allah ya mana, masha Allah. To
Masha Allah malama. To kamar yadda zaki ga mu a da ku manya nan da nan an gane miji na gari ko mace ta gari. To mu kuma a wannan zamani namu ta yaya za a gane mace ta gari ko kuma miji na gari yayin aurensu?
Malama ki wani tambaya ce, tambaya ta da kama harshen damu. Gane miji na gari kuma mace ta gari ba wuya ne shi ba har a wannan zamanin.
Na'am.
Amma me kaka bi sababi saboda sababin yawan fin son zuciyar mu. Son zuciya ne hana an san miji na gari. Yanzu an kwallafa wani abu a rai da son zuciya. Duk irin nagartar namiji idan ba shi da abin duniya a gurin wasu ba nagartacce ba ne.
Na'am.
Kin san da wannan ko? Haka duk kyan yarinya da kyan halinta in ba yar wani bace ba son ta ake hana zamanin ba. Wannan shine matsalolin da ake kasa gane. Amma gida na gari na nan, mace ta gari tana nan ko namiji na gari na nan. Illa shi namiji ya ƙoƙari ya gane, ya jarraba, ya gwada, ta ma ta jarraba shi ta gwada, insha Allah rabbi ba a rasa. In dai aka tafi da kyakkyawar zuciya to Allah ya yana taimakon bawa, mutakar bawa ya tsaya kan neman taimakon Allah subhanahu wataala.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To malama, a nan za mu tsaya da wannan shiri na mai albarka. Wani satin insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya. Malama, a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sai satin gaba.
A madadin ɗaukacin wanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman yar uwa Zainab Abdulrahman mai agogo wanda ita ke shirya kuma take bada umarni, tare da masu ɗaukan wannan bidiyo namu mai albarka, ni Hassana nake cewa da kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.